Samima, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan sunkuyawa na yi na kama kafaɗunsa kafin na ce, "Suna cizo sosai. Sannan ka ga dare ya yi, ka bari gobe sai mu je da yamma idan ka dawo daga makaranta ko?" Daga kai ya yi alamar ya amince, sai kuma ya yi murmushi. Gyara masa gadon na yi ya kwanta bayan na ba shi chocolate ɗin dare. Duk don kar ya biyo ni. Don nanny ɗin nasa wani lokacin ba gidan take kwana ba, tana wajen mazan sojoji, kuma wai ita suka ba wa tarbiyyar yaransu. Ɗan sati guda kenan ba ta gidan. Zuwa ya yi ya faɗa min akan yana tsoron kwana shi kaɗai kullum, wanda ni ma na kula da hakan. Tun daga lokacin na dawo da duk kayansa zuwa ɗakin nawa. Shi ma da ya ga hakan, murna ya yi ta yi. Koyaushe sai ya shiga ya fita. Ya fita, wai ya zama ɗan ɗakina. Tun daga lokacin idan na tashi na yi abin karyawa, sai na tashe shi na shirya shi ni ma na shirya. Idan muka gama komai sai na fito na kulle gidan. Shi kuma na kai shi wajen mai kai shi makaranta. Idan ya dawo kuma sai ya je inda nake ba da horo, mu taho gidan tare. Idan na yi mana abinci sai mu ci. Sai na shirya shi cikin kayan Islamiyya bayan ya yi sallah. Duk da ba na takura shi, amma ya sani idan ya yi ba daidai ba, ina hora shi yanda ya kamata. Don ba na son sakaci ko ƙiuya ko kuma raini ga wanda suka fi shi. Shi ma da ya ga haka, yana ƙoƙarin kiyayewa. Ko da ya manta ya yi, da sauri yake ba da haƙuri idan ya tuno mai zai biyo baya. Yanzu nakan bar shi ya je wajen su Blackie shi kaɗai, bayan na tabbatar sun ɗan saba da shi ba za su cutar da shi ba. Don karnukan sun canza kama zuwa wani abu mai hatsari ga duk wanda ya gansu, saboda zaman cikin jeji da kuma ba da horo mai tsanani. Zuwa yanzu na samu wata guda 3 kenan da karɓar matsayin mai ba da horo a cikin barrack ɗin da ke cikin Fatakwal. Na sauya abubuwa da dama a cikin horon ɗaliban, ciki har da ƙara tsawon lokacin yin training. Sannan ban da wasa ko shiririta. Yanzu na zamo kusan duk taro da za a yi a cikin wajen to sai an turo min takardar gayyata. Wani nakan je, wani kuma na ce ba zan je ba. Don haka suke haƙuri da ni. Ba na nuna respect ga kowa, don wannan ɗabi'a ita kaɗai na rasa a cikin aikin soja, wato respect ga na gaba da su. Wata rana ne ina zaune Major Nazir ya kira ni. Na yi mamaki da ya nuna min wani ofis an ƙawata shi wai nawa ne. Sun bani alhakin kula da horon sabbin sojoji. Sannan kuma ga kuɗi da suka bani mai yawa, wanda kuma za su ci gaba da biya na wata-wata. Kallon ofis ɗin nake, har da motar da take bakin wajen mai kalar fentin kayan sojoji, kuma wai tawa ce. Biki aka yi min na hakan. Wasu manyan sojojin daga wasu jihar ma sai da suka hallara, musamman da suka ga irin aikin da na yi da kuma sabon salon horo da na kawo ma barrack ɗin. Gaskiya na yi mamakin abin da suka yi min. Ban zata zai kai har haka ba. Sai ganina na yi na ɗaukaka lokaci guda an bani matsayin mai ba da horo da kuma saka hannu cikin tsaron wajen. Zan iya gyara duk abin da na ga dama a kuma lokacin da nake so. Yanzu ɗaliban da na yaye a cikin wata 4, gwarazan da suke cikinsu su ne suke gudanar da wasu ayyukan. Ni yanzu ba ni da time sosai, koyaushe ina ofis. Faruk ne ya shigo ofis ɗin da sauri, yana narai-narai da ido. Kallonsa na yi na ga har hawaye yake yi. Menene ya faru ka dawo da wuri haka? Baba, cikina ne yake ciwo ba? Wani abu ka ci ko? Bayan na hana ka? A'a anty. Ajiye aikin na yi na kira Yasir ya ƙarasa, don yanzu shi ne mataimakina, kuma ni na buƙaci hakan. Mahaifiyarsa takanas ta zo ta yi min godiya. Ɗaukar sa na yi don na ga har da sakaci yau yake ji daga gani. Gida muka je, na ajiye shi a bakin gado. Banɗaki na shiga na haɗa masa ruwan wanka.
Lokacin da na fito har ya cire kayan makarantar. Ko magana ban yi masa ba ya shige banɗakin. Don zuwa yanzu babu abin da bai sani ba na dokokina, ba sai na faɗa da bakina ba. Fita na yi na haɗa masa abinci. Kallonsa na yi lokacin da ya fito daga ɗakin sanye da gajeren wando irin na sojoji da kuma farar t-shirt. Miƙa masa abincin na yi. Yana karɓa ya ce, "Na gode, Umma." Saurin kallonsa na yi, jin sunan da ya kira ni da shi. Daga haka bai sake cewa komai ba har muka gama cin abincin ya fita zuwa gidan Major Nazir wasa, don tana da son yara. Har sannan, kalmar Mommy bata daina yawo a cikin kaina ba. A satin ne na kira meeting kan cewar bai dace a ce an saka wani rukuni na sojoji a bakin wani gida kawai ba saboda tsaro. Sannan kuma kamata ya yi a ce sojoji guda biyu a kowanne gida. Shi ma kuma za a dinga canza wasu su tafi training, wasu kuma su je wajen iyalansu. Cikin saurin buƙatata ta karɓu, don hakan shi ne ya fi. A ƙofar gidanmu kam duk sallamarsu na yi, na saka iya guda biyu da rana. Idan dare kuma ya yi, su Blackie ne suke tsaron bakin ƙofar. Ko ka fi uwarka ƙoƙari ba ka isa ka wuce ba, sai sun baka dama. Shi ma sai na yadda tukunna, ta hanyar ganin hotonka a kyamarar ƙofar gida. Idan na yadda, zan kunna green, idan ban yadda ba, sai na danna red. To dole ka juya ba don kana so ba. Tun daga wannan lokacin Faruk ya koma kirana da Mommy, don a cewarsa, yanzu babu wanda yake kula da shi sai ni. Ni ma ban yi ƙoƙarin hana shi ba, don yanzu yaron ya shiga raina sosai. Washegari da safe, aka ba da sanarwar dawowar Janaral Musa daga jinyar 'yarsa da ya tafi yi a ƙasar Germany. Abin ma ba tsari ko kaɗan. Tun wata 2 da zuwansu ta warke, amma ta ce ba za ta dawo ba sai an yi mata aikin fata, an cire duk tabon zanen bulalar da yake jikinta. Wannan ne ya ɗauke su har tsawon wata 4 a can. Ni kuwa, na ji labarin dawowar tasu, amma babu abin da na yi a ciki. Tashi na yi kamar kullum, na shirya Faruk zuwa makaranta. Ni ma na fita nawa aikin. A hanya, duk sojoji sai sara min suke yi. Da yake yawancin ɗalibaina ne da na yaye wata 3 da suka wuce. Sannan su sun san bana wasa, sannan bana mugunta ko zaluntar wani. Da hakan na kankaro mutuncina a wajensu. Yau ban tashi da wuri ba, don Faruk ma da ya dawo daga makarantar safe, a nan na ba shi abinci ya ci ya kwanta. Sai la'asar tukunna na saɓa shi a wuyana zuwa gidan namu. Don zuwa lokacin, na san su Ya Samir sun dawo. Kuma da gangan na ƙi dawowa da wuri, duk da na san tahowar wajen azahar za su yi. Samir, tun jiya da aka ce min za mu taho nake jin kamar na yi tsuntsuwa. Babu yanda na yi, haka na zauna a ƙasar ba don komai ba, sai don kar na taho a ce matata ce ta yi mata illa, amma na bar ta na tafi. Haka ba don na so ba muka yi tsawon wata 4 a can. Kusan ƙarfe 1 daidai muka iso Najeriya. Ita dama, direct wucewa suka yi gidansu. Ni kuwa wani soja ne ya dawo da ni gida. Tun ƙarfe 2 nake tsaye a bakin ƙofar gidana, amma babu Samima ba alamunta. Ina ta je? Oho, ban sani ba. Har na je sallar la'asar na dawo ina tsaye kenan, na hango wata mace ta doso ni da kayan coat a jikinta. Abin ne ya ban mamaki. Yaushe aka samu mace mai ba da horo kuma? Ni kaɗai na tambayi kaina. Ga kuma duk wanda ta yi karo da shi sai ya ba ta girma kamar wata janaral. Sai da ta zo dab da ni, na ga ashe Samima ce. Don tsabar mamaki kasa cewa komai na yi. Ga kuma Faruk a wuyanta yana bacci. Wuce ni ta yi, ko magana ba ta yi min ba ta buɗe gidan. Ban ji komai ba, don dama ban yi tunanin samun gaisuwarta ba ko kuma maganarta. Binta na yi a baya bayan ta buɗe gidan.
Sai kuma na ga ta nufi ɗakinta da Faruk ɗin a wuyanta. Ni ma bin su na yi, don na san nawa ɗakin ba zai shiga ba saboda ƙura. Sanda na shiga ɗakin har Faruk ya tashi, ita kuma ban same ta ba, tana ban ɗaki. Kallo na yayi da mamaki, sai kuma ya rungume ni da ƙarfi yana dariya. Ƙarar buɗewar ƙofar banɗakin ce ta sa shi sakina da sauri, yana ja da baya. Sai kuma ya ɗan sunkuya tare da cewa, "Barka da hanya Daddy, ka dawo lafiya?" Don mamakin sabbin halin da na gan shi da shi ma, kasa magana na yi. Bai jira amsata ba, ya juya wajen Samima wanda take riƙe da hannun ƙofar banɗakin. "Ki yi haƙuri Mommy, ba zan ƙara haka ba." Apology accepted. Tana faɗan hakan ya tafi da gudu ya wuce banɗakinta ta hanyar da ta bashi a kusa da ita. Wajen kaya ta buɗe a kusa da nata, inda na ga kayan Faruk a ciki an goge su. Wasu riga da wando ta fitar marasa nauyi, sai kuma ta fesa musu turare kaɗan ta ajiye a kan gadon. Fita ta yi zuwa kicin, inda ni ma na bi ta a baya. Amma ko kula ni ba ta yi ba. Yanzu Samima, ba magana babu sannu da zuwa? To me kake so na ce maka? Tunda ga ka ka dawo, ai na gan ka ko? Tunda ba makauniya ba ce ni. Hmm, kawai na ce. Kafin na dawo falo na zauna ni kaɗai ina tunani. Amma na rasa na menene. Can bayan wani lokaci Faruk ya fito da sauri bayan ya saka kayan da ta fitar masa ɗazu. A hankali ya shigo falon kafin ya samu waje a kusa da ni ya zauna. Sai murmushi yake yi idan muka haɗa ido. Ni ma murmushin na masa kafin na ce, "Yaushe yaron Daddy ya yi hankali ne haka um?" Bai yi magana ba sai murmushi kawai da yake yi. Muryar Samima ce daga cikin kicin tana kiran Faruk. Da sauri ya tashi yana cewa, "Ga ni nan Mommy." Plate ne a hannunsa na abinci, yana zuwa ya ajiye min a gabana. Sannan ya koma kicin ɗin da sauri ya kawo min ruwa a jug da kuma cokali. Wannan karon tare suka fito shi da ita, tana riƙe da wani plate ɗin a hannunta. Ajiyewa ta yi a ƙasan kafet ɗin da cokali biyu a ciki, sannan kuma da kofin ruwa guda biyu. Har ya zauna a ɗayan gefen, ta ce, "Je ka canza tashar nan zuwa taka." To. Remote ya ɗauka, ya mayar zuwa tashar yara MBC 3. Ɗaukar abincin na yi ina ci, sai dai rabin hankalina yana kan su Samima, yanda suke cin abinci, da kuma yanda yake ɗiban abinci a gabansa a hankali yana kaiwa bakinsa. Yaushe ya sauya daga yanda yake zuwa haka oho? Sannan ina naninsa take shi ma oho. Mai aiki na kira daga ɓangaren su don su share min ɗakina. Ita kanta da na kira ta sai da ta yi mamaki. Daga gani sun daɗe ba su shiga sashen ba. Har na Salima ta gyara tsaf kafin ta zo ta fita. Zuwa lokacin ana magariba. Kama hannun Faruk na yi na ce, "Abba, zo mu tafi masallaci, ta can mu je mu ɗauko mominka ko?" Saurin zame hannunsa ya yi yana kallon Samima. "Za ka iya tafiya, amma iya yau kawai. Hakan ma ku je da Abban naka, ka faɗa masa yau ba karatu." Muna fita na tambaye sa menene. Uhum, uncle ne mai yi man lesson. Amma sabo ne, don Ummata ta kori wancan ɗin tun ranar da ta ga ya kunna min waƙa muna ji. Yanzu Uncle Yasir ne yake min. Umma take biyansa. Ta ce idan ban je ba ya zane ni. Sannan kuma ta ce idan an ce na yi abu ban yi ba ya faɗa mata. Muna cikin tafiya a hanyar mu ta zuwa gidan su Salima yana ta min taɗin abin da yake faruwa. Jijjiga kai kawai na yi tare da mamakin hali irin na Samima. Yanzu a yanda take za ta iya ba ma wani tarbiyya, amma kuma idan ita ce ba za ta yi ba ko? Lokacin da muka shiga cikin gidan ma, suna zaune a falo har da abokananta.
Sakin hannuna yayi ya tafi wajen Hajiya Fatima da gudu, don ko ta kan Salima bai bi ba. Ita ma bata wani kula ba sosai. Gaishe da Hajiya Fatima yayi kafin ya je wajen Salima ya gaishe ta da kuma yi mata ya hanya, har da abokan nata. Dukansu tsayawa suka yi suna kallonsa da mamaki kamar yadda na yi a baya. Wata ce daga cikin matan ta fito da cakulet ta bashi. Bai miƙa hannu ba, sai jijjiga kai da ya yi. To masu sauraro.